Yanzu ba duniya ma ya zama akwai wadata. In baki ɗaura abinci ba, sai a je restaurant, a je a sayo musu. Mai son ɗan in kina so ma sai ki gaya mai gida, to baki fa sun zo. Sai ce to ai na san na gaya miki, eh to yanzu ni abincin nan na ga zuwan su ba, abincin nan ba zai isa ba, ya zan yi? Sai ce to a ɗauki mota a aiki direba ya je ya sayo. In an je restaurant a sayo ɗan wake. Wani ya fi son ɗumame, wani ta fi son ɗan tsululu. A sayo ɗan tsululu, a sayo ayaba, a sayo apple, a sayo pineapple, a sayo sugar milo, water milo, plum, gwaiba, orange, a sayo a zuba baƙin nan. Duk bakon da aka yi bakon aka zuba masa wannan abinci a gaba, ya sa an karrama shi. Ko a zamanin da grapes yana da tsada, ko a zamanin da apple ba kowa yake ci ba, belle yanzu. To sai a kama bakin. Shi bako ana yi masa hidima ne kwana 3. Mata, abin da yasa na ɗan tsaya zan yi ɗan bayani a nan, saboda akwai mata wanda ba su iya saukar da baki ba, ba su san darajar mutane ba. Ita kawai ta san soyayya, ba wani abu. In an yi magana ma ta ce ah, mu yan uwansa ne, ta ce to ku ta shafa, ku yan uwansa, to ai ni ba yar uwanku ba ne. Ita rashin mutunci. In sun yi magana sai su ce dalla, sai ta yi haka na sai ta rabu da su. Ba kyau. Mai walakanta mutum baya yin gamawa da duniya lafiya.
وأما السائل فلا تنهر.
To yanzu Allah rama ya kawo wani aya, shi kuma wannan wanda ya roƙe ka ne, wannan ba baki ba ne ake yi, mun fita faifayin baki. Yanzu an rama ya kawo magana akan wanda ya roƙe ka, dan Allah dan ranta mini bashi. Eh, kana iya cewa babu tunda ba ta biyan bashi. Eh, inda ba ki biyan bashi, in an ce babu shikenan, ai ko mutuwa baya ɗaukan babu, ko ba ka ba ne? Yaya duk lokacin da ka ji babu, babu, babu magi, babu daddawa, babu kaza, babu manda, babu mangul. Iyayenmu na da da mangul suke girki fa. Eh mana, mangul ai ba za ku sani ba. Mangul ni ma sai in na ɗauko a nuna muku shi practical. Wani abu ne magin mutanen da. Kuma ku 'yan mata da kuke aure sabbin nan, tun da ba ku je ketri ba, makaranta na koyon girki ba, ku koya idan za a dafa naman shanu, a naman kaza, to ana ɗan sa mishi a cire ƙarnin, a ɗan cire ƙarnin. Idan za a dafa kifi, idan an wanke da toka, a samu lemun tsami a yi amfani da shi, yana cire ƙarni. Kar ki ɗauka kawai da kin tashi kawai wai ɓarraka kaza, coin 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 kawai kin in kin kawo kazan, wanda ta saba cin abi girki, daga nan za ta kawo, za ta ce da ƙyar na ci wannan, da ƙyar na haɗe loman farko. Sai na ce mata ai na riga na ci abinci, girkin ne ba daɗi. Amma in girki na da daɗi, yau ka san lokacin da za ka yi loma 40? Ba ka san lokacin da za ka yi loma 40 ba. Saboda haka mata ku koyi girki, musamman cikin lokacin Ramadanan nan. Allah ya muku albarka.
آمين.
Annabi Ibrahim, Annabi Lut, sai ga baƙin nan sun zo garin. Da suka zo, to tun da garin sun matsa masa da abubuwan da ba kyau. Ga cases ɗin da na gaya muku, an kama wani da karas. Ya su yara sun zo sun ɗibi karas a gona ba da umarnin mai gona ba. A shari'ar musulunci in ka zo gona, in kana jin kwaɗayi a gonan, to in mai gonan yana nan ka tambaye shi ya baka guda ɗaya ka ci. In ka ɗauka ba da sanin shi ba za ka biya. Sannan kuma idan ya ba da izini, duk wanda ya zo gona ya ɗauki ƙwaya ɗaya ko kuma ya iya cinsa, amma ban da safiya. Kar a je a yi gammo a ɗauka, kaga wata wani buhu ba zai ɗauka, musamman da keke napep zai je ya dinga zargan mangwaro ɗin, kuma ba nashi ba ne, ko lemu. In ka ce ma mutane duk wanda yake jin kwaɗayin lemu ya zo ya ɗauka, in sha ma Allah wani da asuba zai zo ya zargi buhu kuwa a shasha zai. Wata kuma a hijabi za ta ƙulla shi, a hijabi za ta kulla shi, ta riƙe shi hiki hiki, tana tafiya tana nishi. Mun ga wallahi mun ga na bati, wa man taraka bati siddan fa huwa jahilu.
Je kin ɗibi garaɓasa, za ki biya ranar da babu abin biya, ba kyau. Kar ku dinga ɗaukar wannan. Ka ɗauki abin da zaka ci, ko abu a wajenka iya rabonka shine zaka ci.